Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce wato ya buƙaci tsohon shugaban ƙasa Obasanjo da ya fito yau 'yan Najeriya bayani kan dalilansa na ƙin halartar bukukuwan ranar dimokuraɗiyya wanda aka gudanar a bana. Hafsan sojojin ƙasa na Najeriya ya ɗora alhakin tsaikon da ake samu a yaƙin da ƙasar nan ke yi da ta'addanci akan sojojin ƙasar nan da ke fagen daga. Ƙasar Birtaniya ta gargaɗi al'ummarta da ke zaune a nan Najeriya ko kuma aiki ya kawo su kan su yi taka tsantsan ziyartar wasu jihohin ƙasar nan 21. Ministocin kuɗi na ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS su 15 sun tabbatar da cewar a shekara mai zuwa ta 2020 za a fara amfani da kuɗin bai ɗaya. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na labaran duniya daga sashen labarai da al'amurai da kullum na nan gidan talabijin na Rahma. Sunana Anas Idris Hassan, wanda zan karanta muku cikakkun labaran a daidai wannan lokaci. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa Mele Kolo Kyari a matsayin sabon shugaban kamfanin mai na ƙasar nan NNPC. Wata sanarwa da mai magana da yawun kamfanin Ndu Ughamadu ya fitar ya ce shugaban ƙasa Buhari ya naɗa wasu sabbin shugabannin ɓangarorin kamfanin guda bakwai. A kazalika, ya zuwa wannan lokaci dai da aka naɗa shi sabon shugaban, Mele Kyari shine shugaban ɓangaren harkokin ɗanyen mai na kamfanin, kuma tun watan Mayun shekara ta 2018 shine wakilin Najeriya ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur wato OPEC. Shugaba Buhari dai ya bayar da umarnin cewa sabon shugaban da kuma sabbin shugabannin ɓangarorin da za su yi aiki ne tare da masu riƙe da mukamin na wato nan da ranar 7 ga watan Yuli mai kamawa, domin tabbatar da cewa an mika aikin ba tare da wata tangarɗa ba. A ranar 8 ga watan Yulin shekara ta 2019 ne dai sabbin shugabannin za su fara gudanar da aikin su gadan-gadan. Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya sake sabunta wa'adin wato akanta janar na kasa AGF Ahmad Idris. Daraktan sadarwa na ofishin shugaban ma'aikatan tarayya Mrs. Wunmi Ogunmosholle ita ce ta bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ta fitar a Abuja. A ranar Laraba ne dai na wato wannan na zuwa bayan korafe-korafen da ake yi cewa shugaban ƙasar ya ki fara naɗa 'yan fadarsa makonni 3 bayan rantsar da shi. A cewar ta dai, wasikar naɗin mai ɗauke da sa hannun sakataren gwamnatin tarayya Mr. Boss Mustapha nuna cewar naɗin zai fara aiki ne daga ranar 25 ga watan nan na Yuni. Shugaban ƙasa Buhari ya amince da naɗin Ahmad Idris ne a matsayin akanta janar na ƙasa a karo na biyu na wa'adin shekaru 4, kamar yadda sashi na 171 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba shi dama. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya magantu a dangane da ƙauracewar da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya yi wa taron wato bikin ranar dimokuraɗiyya ta 12 ga watan Yuni. Ana dai ba da rahoton cewa Obasanjo, Gowon da kuma Babangida na daga cikin shugabannin da ba su halarci wannan taro ba. Wanda yake Obasanjo ya yi korafin cewa ba a gayyace shi ba ne. Amma sai dai a wata wato sanarwa da babban hadimin shugaban ƙasa kan harkokin yada labarai Malam Garba Shehu ya fitar, da na cewa Buharin na san Obasanjo ya wa 'yan Najeriya bayani kan dalilansa na kin halartar waɗannan bukukuwa. Haka kuma tsohon shugaban ƙasar Obasanjo ya kauracewa wurin rantsar da shugaban ƙasa Buhari a karo na biyu. Ko da yake dama dai tun kafin zaɓen ya nuna adawarsa ga tazarcen na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A wani labarin kuma, an yi wata takaitacciyar ganawar sirri tsakanin shugaba Buhari da sabon gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Da yake magana da manema labarai a fadar shugaban ƙasar bayan ganawarsa da Buhari, gwamna Zulum ya bayyana cewar ya ziyarci shugaban ƙasar ne domin su tattauna batun tsaro a jihar Borno. Ya kuma ce ya ziyarci shugaban ƙasa domin tattauna batutuwan tsaro saboda harkokin da suka shafi tsaro na buƙatar tattaunawa da kuma musayar bayanai akan yadda ya kamata a shawo kansu.
Ganawar Gwamna Zulum da kuma Shugaba Buhari ta ɗauki kusan rabin sa'a. Gwamna Zulum ne dai ya fara ziyartar Buhari kafin daga bisani takwaransa na jihar Ogun, Dapo Abiodun, ya kai wa Buharin ziyara a jiya Laraba. Bayan ganawar dasu dai, Mr. Abiodun shi kuma ya faɗa wa 'yan jarida cewar sun zanta da shugaban ƙasa akan ranar demokuraɗiyya na 12 ga watan Yuni, harkar tsaro da kuma sauran batutuwa. A wani labarin kuma, shugaban ƙasa Buhari ya yi wata ganawa da shugaban ƙasar Jamhuriyar Benin, Patrice Talon, inda Buhari ya tarbi Talon a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja da misalin ƙarfe 11:30 na safe. An kuma bayyana cewa ganawar tasu ba ta rasa nasaba da rikicin da ke kewaye da gyara dokar kundin tsarin zaɓen ƙasar da kuma zaɓen majalisar da za a gudanar a watan Afrilu. Shugaban kasa Muhammadu Buhari a fadarsa ta Abuja ya karɓi bakuncin tawagar sarakunan gargajiya na jihar Kogi bisa jagorancin gwamnan jihar Yahaya Bello a jiya Laraba. Shugaba Buhari da ya karɓi bakuncin tawagar sarakunan gargajiya ne bisa jagorancin mai martaba sarkin kabilar Igala, Attah Igala Michael Idakwo, da kuma sauran sarakunan gargajiya tare da gwamnan jihar Yahaya Bello. Hadimin shugaban kasa a shafinsa na Facebook, Buhari Sallau, ya ce tawagar ta jagororin jihar Kogin ta ziyarci fadar shugaban kasa da manufa ɗaya ta miƙa gaisuwa da kuma yi wa shugaba Buhari san barka yayin ci gaba da riko da akalar shugabancin ƙasar nan. A wani labarin kuma, a ranar Talata ne gwamnonin jam'iyyar APC suka ziyarci shugaba Buhari a fadarsa, inda suka tattauna akan batutuwan zaɓen majalisar tarayya da tattalin arziki da tsaro da kuma yin riko da gaskiya. Babban hafsan sojojin ƙasa na ƙasar nan ya ɗora lakin tsaikon da ake samu a yaƙin da ƙasar nan ke yi da ta'addanci a kan sojojin ƙasar nan da ke fagen daga. Laftanar Janar Tukur Buratai ya zargi sojojin da rashin mayar da hankali domin kare ƙasa a dukkan ayyukan da aka umarce su da su yi, lamarin da ya ce abin takaici ne. A cewarsa dai, za a iya alakanta duk wani koma baya da ake samu a fannin tsaro da rashin mayar da hankali da kuma nuna ƙaimi wurin bin umarnin da aka bayar ko kuma ayyukan da aka tsara. Haka zalika ya ce za a iya alakanta hakan da halin ko in kula da dakarun da suke filin daga suke nunawa. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya rawaito cewa a wannan dai wato Buratai ya bayyana haka ne a wani wurin taro da aka gudanar a ranar Talata. Sai dai wani jami'in soja ya shaida cewar kalaman na shugaban nasu ba su da tushe, yana mai cewa idan har ba a yaba musu ba, to kuwa bai kamata a wato kiyabansu ba. A baya an ce an daƙile ayyukan Boko Haram, to kuma yake cewa idan babu sojojin da suke aikin su, waye suka samu wannan nasara? Fiye da shekara 10 ne dakarun Najeriya ke fafatawa da mayaƙan Boko Haram a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutum sama da 30,000, yayin da wasu miliyoyi kuma suka rasa muhallansu. Yayin da ake ci gaba da koke-koke kan matsalar tsaro a ƙasar nan, inda 'yan bindiga iri-iri ke ta karkashe mutane baya ga masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, gwamnatin tarayya ta ce ta dukufa wajen ganin bayan dukkan wasu miyagu a ƙasar nan. Babban hadimin shugaban ƙasa kan harkokin yada labarai, Garba Shehu, ya ce gwamnatin tarayyar na iya bakin kokarinta wajen ganin an shawo kan matsalar hare-haren 'yan bindiga da kuma ta'addaba al'ummar garuruwan ƙasar nan. Kazalika dai ya ce nan ba da daɗewa ba gwamnatin za ta ɗauki dukkanin wasu matakai da suka kamata. Akalla jami'an sojin Najeriya 18 ne suka rasa rayukansu a yayin da shida kuma suka jikkata bayan harin da 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram suka kai barikin soji daga Gajiram, karamar hukumar Ngelzarma da ke jihar Borno.
Tabbatarwar da aka yi shine akwai buƙatar
Haka zalika dai wannan mummunan hari ya afku ne da misalin ƙarfe 4:30 na yammacin ranar Litinin. Majiya daga gidan sojan wato ta bayyana cewar har zuwa jiya Laraba ana ci gaba da ƙirga abubuwan da aka rasa a sakamakon wannan hari. Majiyar ta kara da cewa manyan kayan yaƙi huɗu daban-daban da manyan bindigogi na 'yan Boko Haram din suka sace. A yanzu kuma sojojin ne bata wato rundunar hukumar sojan bata saki jawabi a kan wannan mummunan hari ba, kuma kakakin rundunar shi ma bai amsa wayarsa ba yayin da aka tuntuɓe shi. Haka dai labarai a baya sun bayyana cewa wasu gungun 'yan ƙungiyar tada kayar baya na Boko Haram sun kai hari ne barikin sojin Gajiram, kwatar kamar hukumar ta Ngelzarma da ke jihar Borno, inda suka saci makamai. An dai buƙaci masu yi wa ƙasa hidima da aka tura jihar wato aka turo jihar Kano da su dage wajen gudanar da abubuwan da suka rabo su da garuruwansu daban-daban. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne bayyana hakan a yayin bikin kaddamar da shirin yi wa 'yan ƙasa hidima na 'yan rukunin ba da ya gudana a sansanin 'yan yi wa ƙasa hidima da ke garin Kusalla a ƙaramar hukumar Ƙaraye. Gwamnan dai, wanda ya samu wakilcin sakataren gwamnatin jihar Alhaji Usman Alhaji, ya bayyana wa manema labarai ƙasa cewa 'Yan hidimar ƙasar su kauda duk wani abu da ka iya haifar musu da razani ko kuma shakku a cikin zukatansu game da jihar Kano, inda ya bayyana cewa jihar Kano a matsayin jihar da take kan gaba wajen zaman lafiya a jihohin da ke faɗin ƙasar nan. Ya kuma jaddada aniyar gwamnatin Kano na ci gaba da tallafawa shirin yi wa ƙasa hidima da ake gudanarwa a nan jihar. Haka kuma wasu daga cikin 'yan yi wa ƙasar hidima da suka zanta da tashar talabijin ta Rahama sun bayyana yadda suka samu kawunansu a sansanin yi wa ƙasar hidima. Kimanin dai makonni 3 kenan 'yan yi wa ƙasar hidima za su kwashe a sansanin da ke Kusalla domin karɓar horo kala-kala kafin kuma tura su wuraren da za su gudanar da ayyukansu na yi wa ƙasar hidima na tsawon shekara guda. Wasu masu garkuwa da mutane su wato sun sace wata amarya a kan hanyar Kano zuwa garin Jos. Yanzu haka dai an samu nasarar dawo da ita wannan baiwar Allah gida. An dai sace ta ne a ranar Lahadin da ta gabata a wannan wata, da dakarun tsaro suka yi namijin ƙoƙari wajen kuɓutar da ita da wasu mutane biyu daban. Rundunar soja da 'yan sanda da kuma dakarun hukumar wato tsaro ta Civil Defense su ne suka shirya wata tawagar haɗaka wajen ceto mutanen. Baya kuma jami'an tsaron sun yi nasarar cafke mutane uku daga cikin waɗanda ke da hannu wajen satar wannan amarya. An dai tsare masu halartar bikin ne a cikin mota a yankin dajin Falgore. Kimanin manoman auduga 21,590 ne suka samu tallafi ƙarƙashin shirin nan na bankin ƙasa wato CBN Anchor Borrowers tare da haɗin gwiwar ƙungiyar manoman auduga ta ƙasa. Tallafin wadda ake yake a matsayin bashi za su biya shi ne bayan girbe amfanin, wadda yawan kuɗin kayayyakin suka kai naira 170,000 a kowace hekta, wato kowace kadada ɗaya kenan. Shugaban ƙungiyar manoma audugar na jihar Jigawa, Alhaji Lawal Kazaure, shine bayyana hakan a yayin ƙaddamar da rabon kayayyakin wadda ya gabata a rumbun ajiyar kayayyakin gona da ke Shuwarin a ƙaramar hukumar Kiyawa. Kazaure ya bayyana cewa kayayyakin wadda jimillar kuɗinsu ya kai naira 170,000 a kowace kadada, wadda kuma suka haɗar da ingantaccen irin auduga, takin zamani, injin feshi, sinadaran feshi da kuma kuɗaɗen gudanar da ayyukan gonar har zuwa girbe ta. Haka shi ma mataimakin shugaban ƙungiyar na ƙasa, Alhaji Munzali Sa'idu, ya taya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari murna ta lashe zaɓe a karo na biyu, tare kuma da shugaban bankin ƙasa CBN, Mr. Godwin Emefiele. Mai martaba Sarkin Katsina, Alhaji Abdulmumin Kabir, ya buƙaci gwamnatin tarayya ta ƙara yin nazari game da albashin ma'aikatan yaɗa labarai na ƙasar nan. Mai martaba Kabir ya bayyana hakan ne yayin da ya karɓi bakuncin mambobin ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa wato NUJ a garin Katsina, waɗanda suka kai masa ziyara a ranar Laraba a fadarsa da ke Katsina. A cikin abubuwan da sarkin ya zayyano har da yadda gwamnatin tarayya za ta ƙara yin duba game da albashin 'yan jarida, inda ya ce ya kamata 'yan jaridu su riƙa samun albashi mai kyau wanda zai taimaka musu wajen aiwatar da ayyukansu yadda ya kamata. A cewar sa dai ya kamata gwamnatin tarayya tare da haɗin gwiwar majalisar dokoki ta ƙasa su tallafa wa 'yan jaridu wajen biyan su albashi mai kyau a ƙasa. Masu aikin yaɗa labarai dai sun cancanci albashi mai kyau kamar sauran ma'aikatan da suke aiki domin cimma ci gaban al'umma. A saboda haka ne sarkin ya kira ga 'yan siyasa da lauyoyi da kuma 'yan gwagwarmayar kare haƙƙin bil'adama da su ƙaddamar da tsarin doka wajen aiwatar da albashi mafi kyau ga 'yan jarida na ƙasar nan. Martaba Sarki Kabir ya kuma bayyana cewar ya fara gwagwarmaya ne domin gabatar da tsarin sada zumunta, kuma ya isa zuwa ga shugaba Buhari kan wannan batu. To daga jihar Bauchi, wani ɗalibin jami'ar jihar Bauchin da ke Gaɗau, wato Itas Gadau kenan, Ibrahim Muhammad Karamba, ya gamu da ajalinsa haɗe da wasu mutane biyu a sakamakon haɗarin mota da ta ratsa da su. Haɗarin wanda ya auku a ranar Talata a daidai ƙauyen Turwon da ke da nisan kilomita kaɗan daga harabar makarantar da ke ƙauyen Yuli mai tazarar kilomita 10 da cikin garin Bauchi a kan babbar hanyar Bauchi zuwa Maiduguri, a lokacin da wata mota mai ɗaukan fasinjoji 18 ta mangare su a yayin da suke tuƙin mashin. An dai gano motar da ta kaɗe su ta fito ne daga birnin tarayya Abuja da zimmar zuwa jihar Yobe. Shugaban tsangayar ilimin zamantakewar jama'a da kuma gudanarwa na jami'ar, Dr. Muhammad Ibrahim, ya ziyarci inda lamarin ya afku, ya kuma ce yana zaune a ofishinsa ne wasu shugabannin ɗalibai da wasu jami'an tsaro game da wasu ma'aikata suka sanar da shi haɗarin motar da ya ritsa da ɗalibansu. Dr. Ibrahim ya kuma ce daga baya an ɗauki mamacin zuwa garinsu da ke Misau, inda aka yi masa jana'iza da kuma kai shi makwancinsa kamar yadda addinin Musulunci ya tanada a babban masallacin Juma'a da ke garin na Misau.
Sama da shaguna 200 ne suka wato gobara ta babbake a babbar kasuwar zamani ta garin Makurdi a can jihar Benue. Gobara ta tashi ne da misalin ƙarfe 6:30 na safiya, wato na yamma, a ranar Talata a tsakiyar kasuwar, jim kaɗan da kulle harkokin kasuwanci a cikin wannan kasuwa. To sai dai ba a rasa rai ba a lokacin tashin gobarar, wacce ta lashe unguwanni biyu na cikin kasuwar da kowannensu yake ɗauke da shaguna 100 a cikinsa. To sai dai dukiya ta kimanin biliyoyin naira ta salwanta a wannan gobara. Wani dilan takalma wanda ya tsaya ya kasa cewa komai saboda ganin barnar da gobarar ta masa ya koka da cewa wannan shine karo na biyu da gobarar ta lashe shagon sa a cikin wannan kasuwa. Wasu da suke iya magana sun bayyana cewar har ya zuwa lokacin ganin abin da suke yi kamar a mafarki, inda suke nuna mamaki akan abin da ya haddasa gobarar, tunda dai sam an hana yin amfani da janareta a cikin wannan kasuwa. Amma kuma wasu na ganin yadda ake ɗauke wutar lantarki tare da dawo da ita kwatsam ne ya haddasa wannan gobara. To sai dai babu wanda ka iya cewa ga inda gobarar ta faro a lokacin da wasunsu ke ta yin godiya ga Allah kan zuwan ma'aikatan kashe gobara a kan lokaci, wanda hakan ya hana yin wato gobarar yin ɗanyen aiki a kasuwar. Gwamnatin jihar Adamawa ta tabbatar da ɓullar annobar cutar amai da gudawa a wasu sassan jihar bayan samun akalla mutane 76 da suka kamu da cutar, yayin da wani guda kuma ya rasa ransa. A cikin sanarwar da ma'aikatar lafiyar ta jihar Adamawa ta fitar, ta buƙaci al'umma da su ɗauki matakan tsabtace mahallansu baya ga gaggauta ziyartar asibiti da zarar sun fuskanci alamomi na wannan cuta. Rahotanni sun bayyana cewa tun a ranar 12 ga watan Mayun da ya gabata ne da aka fara fuskantar annobar amai da gudawa a yankunan ƙananan hukumomin Yola ta Arewa da Yola ta Kudu da kuma Gerai. Ma'aikatar lafiya ta Adamawa ta bayyana cewa sai da ta gudanar da dogon bincike da kuma gwaje-gwaje akan waɗanda suka kamu da cutar tukuna ta gano cewa annoba ce, kuma tuni ta fara ɗaukar matakai na gaggawa. Rahotanni sun bayyana cewa wato a jihar Anambra an samu wasu gungun mutane sun fito zanga-zanga a faɗin garin Abba na Njikoka na jihar sakamakon rashin jituwa da aka samu tsakanin yankuna biyu wanda suka haɗar da Abba da kuma Opo ya wato da kuma yankin Arthur, wanda faɗansu ya samu asali ne tun shekaru 44 da suka gabata. Fiye da 'yan asalin garin dai guda 500, ciki har da ɗaliban makaranta, jami'an tsaro, mata da maza, dattawa da yara suka shiga jerin sahun masu gudanar da wannan zanga-zanga. A sakamakon haka dai jami'an tsaron 'yan sanda na yankin sun yi nasarar damƙe mutane 12, ciki kuwa har da mata guda uku, wanda har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba a sake su ba. Da farko dai ƙungiyar Abba ce ta fara shirya wani zanga-zangar lumana a kan hanyar Onitsha Awka domin nuna rashin amincewa da zargin da ake yi wa 'yan kabilar Opo da mallakar su. Kuma kotun koli ta yanke hukunci akan jayayyar a cikin watan Janairu, ta kuma umarci al'ummomin biyu su kuma zuwa kotun koli domin ci gaba da bincike akan wannan lamari. Amma sai dai kuma sun yi watsi da batun kotun game da hukuncin da ta yanke. Tun misalin ƙarfe 6 safiyar Talata ne dai ɗaruruwan 'yan sanda suka mamaye babbar hanyar da take kaiwa garin na Abba, yayin da duk masu wato gudanar da kasuwanci a bakin hanyar wajen suka janye da kuma dukkanin al'amuransu. Zanga-zangar dai ta tilasta ɗaliban makarantar sakandare ta yankin gudanar da karatunsu, kuma daga bisani kuma suka shiga cikin jerin masu zanga-zangar. 'Yan sanda sun tsare da wato sun tsare tare da kame wasu direbobin motar bankin First Bank da ke Auka, jihar Anambra, su biyu a bisa zargin da ake musu na yin barazanar sace manajan bankin da suke aiki mai suna Chinwe Ezenwa, wanda ake tuhumar masu suna Izuchukwu da kuma Simon. An dai ce sun haɗa baki ne suna aikiwa da manajar bankin nasu da sakonnin barazana a ɓoye. A kuma bayyana cewar a waɗanda ake tuhumar sun yi mata barazana ne da ta ba su naira miliyan 2 domin su fasa aiwatar da barazanar da suke yi mata na sace ta. Da yake tabbatar da afkuwar lamarin, kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Haruna Muhammad ya ce tabbas an kama waɗanda ake tuhumar a karamar hukumar Idemili ta Arewa ta kuma hanyar yin amfani da fasahar zamani, suna kuma ci gaba da gudanar da bincike a kan wannan al'amari. Shugabannin ƙananan hukumomi a ƙasar nan sun yi na'am da tsarin nan da gwamnatin tarayya ta ɓullo da shi na baiwa ƙananan hukumomi kuɗaɗen su kai tsaye, wanda suka ce zai taimaka ya kuma amfani jama'a, musamman ma na karkara. Tsarin da ƙananan hukumomin kuɗaɗen su kai tsaye dai zai wato an yi shi ne ta yadda ƙananan hukumomin za su samu sukunin aiwatar da ayyukan da zai ba su damar samun hanyoyin shigar kuɗi, biyan haraji da jangali daga al'umma da sarrafa kuɗaɗen bisa bukatun da al'umma ke da shi ba tare da tsangwama daga gwamnoni na jihohi ba. Shugaban ƙungiyar ƙananan hukumomin jihar Plateau, wanda shine shugaban ƙaramar hukumar Mikang, Wato Ezekiel, ya ce har yanzu dokar bata fara aiki ba, kuma yawancin ƙananan hukumomi ba su samu kuɗin a asusunsu na kai tsaye ba. Shugaban ƙaramar hukumar lafiya a jihar Nasarawa, Aminu Mu'azu Mai Fata, ya ce tun can ba su da wata matsala wajen rabon kuɗin ƙananan hukumomi, sai dai kasan da ƙananan hukumomin ke samu ya yi ƙaranci. Sashi na 162 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan dai wanda dokar ta tabbatar da cewa dole ne kuɗin ƙananan hukumomi su shiga asusun guda kafin a raba, abinda tsohon shugaban ƙaramar hukumar Pankshin a jihar Plateau, Stephen Jinks, ya ce sai an gyara kafin ƙananan hukumomin su samu kuɗaɗensu kai tsaye. A halin yanzu masana da masu sharhi na ci gaba da ikirarin cewa babu wata mahanga ta ganin ƙarshen ƙungiyar masu tayar da ƙayar baya ta Boko Haram a nan kusa, a sakamakon yadda 'yan wato ta'addancin ya ƙi ya cinyewa a tsakanin Laraba ta makon nan dai da ta gaba da ya gabata zuwa Talata ta makon da muke ciki. Ƙungiyar mayaƙan Boko Haram tare da haɗin gwiwar mafi munin ƙungiyar ta'adda ta IS sun kai wasu munanan hare-hare akan wasu sansanai guda huɗu na ƙasar nan. Wannan dai lamari na ci gaba da ciwa dakarun tuwa ƙwarya da ke jefa zukatansu cikin fargaba, musamman ma a masu yaƙi da ta'addanci a arewa maso gabashin ƙasar nan. Kamar yadda jaridar The Punch ta rawaito a jiya, hare-haren ƙungiyar masu tayar da ƙayar bayan ta Boko Haram ya salwantar da rayukan dakarun soja da dama a sansanin Babbar Damasak, Monguno da kuma Gajarma a yankunan jihar Borno. Kakakin rundunar sojin ƙasa na ƙasar nan, Kanal Sagir Musa, yayin ganawarsa da manema labarai ya ce kawo yanzu babu tabbacin adadin rayukan dakaru da suka salwanta a sakamakon wannan mummunan hari. Baya ga salwantar rayukan dakaru, an kuma yi asarar makaman dakarun na kimanin naira miliyan 20 da 'yan ta'addar suka yi awon gaba da su yayin cin karensu babu babbaka. Kasar Birtaniya ta gargaɗi al'ummarta da ke zaune a nan Najeriya ko kuma aiki ya kawo su da sita ka tsantsan na ziyartar wasu jihohin ƙasar nan 26, ciki kuwa da jihar Delta mai fama da hararen 'yan bindiga da kuma Borno mai fama da rikicin Boko Haram. A cikin wata wato doguwar takarda mai ɗauke da shawarwari ga al'ummar Birtaniya a nan Najeriya, ƙasar ta buƙaci al'ummar ta kasance cikin taka tsantsan tare kuma da buƙatar cikakken rakiyar jami'an tsaro a duk lokacin da ziyarar dole ta kama su zuwa waɗannan jihohi 21. A cewar Birtaniya, matakin gargaɗin dai na ga al'ummarta ya biyo bayan tsanantar ayyukan ta'addanci a sassan ƙasar nan da suka ƙunshi hararen Boko Haram da kuma hare-haren 'yan bindiga a yankin arewa maso yammaci, baya ga hare-haren tsageru a kudu maso kudancin ƙasar nan. Haka zalika dai Birtaniyar ta jaddada gargaɗi kan yadda annobar cutar Lassa ke ƙara ta'azzara a wasu sassan ƙasar nan, baya ga barazanar iya fuskantar ƙwayar cutar Zika a wasu yankuna. Sauran jihohin da Birtaniya ta gargaɗi al'ummar da kada su ziyarta baya ga Borno akwai jihar Yobe da Adamawa, sai jihar Gombe da Delta. A kazalika akwai jihar Bayelsa da jihar Rivers, sai Akwa Ibom da Cross River, baya ga kuma jihar Zamfara. To labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran da kullum na nan gidan talabijin na Rahama, wadda ake kallo akan Star Times tasha mai lamba 177 da kuma tauraron dan adam na Najeriya wato Nicomsat. Kuna damar bibiyar shirye-shiryenmu a hanyoyin sadarwa na zamani da suka haɗar da Facebook da Twitter da Instagram da ma YouTube, duka akan adireshin Rahama Talabijin. Labaran namu zai ɗora nan gaba kaɗan, a dakace mu. Barkamu da dawowa, yanzu kuma labaran namu zai dora. Ministocin kuɗi na ƙungiyar ƙasashen yankin yammacin Afirka ECOWAS 15 da suka kammala taro a birnin Abidjan sun tabbatar da cewa a shekara mai zuwa ta 2020 ƙasashen za su kaddamar da takardar kuɗi ta bai ɗaya. An dai kwashe sama da shekaru 30 ana jiran ganin an samu kuɗin na bai ɗaya a tsakanin ƙasashen. Shugaban kwamitin gudanarwa na ƙungiyar ta ECOWAS, Jean Claude Brou, Ya ce a wannan jikon ba wani shamaki sai an yi kuɗin na bai ɗaya na ƙasashen yammacin Afirka, duk da ƙalubalen da ya ce akwai a gabansu. Kotun ƙasa da ƙasa ta ICC ta nemi a miƙa mata tsohon shugaban ƙasar Sudan Umar Hassan al-Bashir domin ya fuskanci shari'a bisa hannu a rikicin da ya laƙume rayuka a yankin Darfur. Fatou Bensouda, mai shigar da ƙara a kotun kolin, wato kotun ƙasa da ƙasar ta ICC da ke birnin Hague, ita ce ta nemi gwamnatin riko ta ƙasar Sudan da ta miƙa mata tsohon shugaban ƙasar na Sudan Umar Hassan al-Bashir domin fuskantar shari'a bisa zargin aikata laifukan yaƙi a yankin Darfur. Bensouda ta shaidawa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa a shirye take ta yi aiki tare da mahukuntan Sudan domin ganin haƙa ta cimma ruwa. Ta kuma ci gaba da cewa yanzu ne lokacin da ya kamata a ɗauki matakin akan Albashir da sauran wasu mutane huɗu da ake zargin su da hannu a kisan gilla da kuma aka aikata a yayin rikicin da yankin Darfur ya haifar da matsalar 'yan gudun hijira mafi muni a Sudan, duk wada halin rikici da ƙasar ke ciki na ja in ja a tsakanin masu zanga-zanga da waɗanda ke riƙe da madafun iko. Ita dai kotun ta ICC na son tumar Albashir ne bisa laifin kisan kiyashi da kuma aikata laifukan yaƙi a yayin rikicin yankin Darfur na Sudan ɗin. Ta yadda duniya ke ikirarin taimakawa 'yan gudun hijira, har yanzu matsalolin su sai karuwa suke. Wata 'yar ƙasar Sudan wadda tana ɗaya daga cikin irin waɗannan 'yan gudun hijira, bayan ta bar ƙasar ta ta Sudan akan hanyar ta ta zuwa Turai, sannan kuma ta tsinci kanta a Libya. Ta bayyana hakan ne yayin da take ganawa da manema labarai. Tana kuma wasu 'yan bindiga ɗauke da manyan makamai sun kai hari a wasu garuruwa biyu da ke yankin tsakiyar ƙasar Mali tare da hallaka fararen hula 38 da kuma jikata wasu da dama. Akalla mutane 38 ne suka hallaka a wani harin da wasu masu ɗauke da makamai suka kai wato wasu garuruwa biyu na 'yan kabilar Dogon da ke can ƙasar Mali kusa da iyakar ƙasar da Burkina Faso. Gwamnatin ƙasar ta Mali ta tabbatar da faruwar lamarin a garin Gamfakan Idayoro da kuma bayyana cewar tana ɗaukar mataki na tsaro ta hanyar tura ƙarin jami'an tsaro, inda kuma tuni suka soma sintiri a wannan yanki. Sai dai babban alkalin alkalan ƙasar da ke jagorantar wata cibiyar da ke yaƙi da ta'addanci ya ci adadin mutanen da suka mutu 14 ne kawai. Ko a ranar 9 ga watan nan, watan na Yuni da muke ciki, wasu masu ɗauke da makamai sun kai farmaki a wani ƙauye da 'yan kabilar Dogon tare da hallaka mutane 35, waɗanda kuma galibin su mata ne da ƙananan yara. Ƙasar Iran da Rasha sun sanya hannu kan yarjejeniyoyi guda 12 da suka shafi ɓangarorin makamashi, kiwon lafiya da kuma harkokin teku da ma yawon buɗe ido. Labaran da kafafen yada labarai na gwamnatin Iran suka fitar sun ce ministan makamashi na Rasha Alexandra Novak tare da na Iran Riza Erdin Kanyan sun gana da juna a wajen taron ci gaban tattalin arziki na haɗin gwiwa da aka gudanar a Isfahan a karo na 15. A jawabin da Erdin Khan ya bayyanar, ya ce wato bayan gama taron ya bayyana cewar ƙasashen biyu sun amince da ci gaba da haɓaka alaƙar su, inda suka sanya hannu a kan muhimmiyar yarjejeniya. A kazalika ministan makamashi na Iran ya bayyana cewa yarjejeniyoyin guda 12 sun haɗar da na asasa ɓangarori na biyu da na uku da ke cibiyar sarrafa nukiliya ta Bushehr, kafa tashar lantarki ta megawatt 1400 a Hormozgan, da kuma tabbatar da fara aikin tashar lantarki ta Ahwaz da kuma sauran al'amura da suka shafi lafiya, harkokin teku da kuma yawon buɗe ido. Gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta bayyana cewar cutar kyanda a matsayin annoba bayan alƙalaman hukuma sun nuna cewar ta kashe mutane sama da 1,500, adadin da ya zarce 1,390 da cutar Ebola ta kashe. Rahotanni sun ce a daidai lokacin da gwamnati ta mayar da hankali wajen daƙile yaduwar cutar Ebola, akalla mutane 87,000 suka kamu da cutar kyanda a faɗin ƙasar, adadin da ya saba da 65,000 da aka gani a bara. Ƙungiyar agaji ta Doctors Without Borders ta ce adadin mutane 1,500 da suka mutu a cikin wannan shekara an same su ne a cikin watanni 5 da suka gabata, wanda shine mafi muni tun shekara ta 2012, shekarar da cutar ta yi ta'adi mafi muni a ƙasar ta Congo. Ƙungiyar ta buƙaci haɗin kai tsakanin ƙungiyoyin cikin gida da na ƙasashen duniya domin ba da rigakafi ga yara da kuma kula da waɗanda suka kamu da wannan cuta. Ma'aikatar lafiya ta Congo ta ce aikin rigakafin zai shafi yara kusan miliyan 1.5, yayin da aka yi wa mutane sama da miliyan 2 rigakafin a watan Afrilu. Daga Saudiya kuma, an nemi a ƙwace kadirorin yariman Saudiyar mai jiran gado Muhammad bin Salman da ya mallaka a ƙasashen waje har sai an wanke shi daga zargin kisan da ake yi ga ɗan jaridan nan Jamal Khashoggi.
A wani rahoto da Agnes Callamard, mai bincike ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ta fitar, ta nemi a sanya takunkumai akan kadarorin yariman Saudiyar mai jiran gado Muhammad bin Salman da ya mallaka a ƙasashen waje har sai lokacin da aka iya wanke shi daga zargin kisan ɗan jaridar nan Jamal Khashoggi. Callamard, da ta jagoranci binciken da majalisar ta gudanar, ta ce sakamakon binciken ya samu kwararan hujjoji da suka tabbatar da hannun yariman a kisan, amma kuma da kwararan hujjoji da aka samu akwai buƙatar gudanar da bincike na musamman na kuma gaskiya. A watan Oktobar bara ne dai ɗan jaridar da ya sha sukar manufofin Saudiya ya gamu da ajalinsa a ƙaramin ofishin jakadancin ƙasar da ke Turkiya. An kuma gano yadda wasu jami'an ƙasar suka aikata kisan a cikin ofishin. Tun kuma wancan lokacin ne aka soma zargin Bin Salman, sai dai mahukuntan Saudiya sun tsaya kai da fata, inda suka nesanta yariman da hannu a kisan na Khashoggi. Dakar Iran sun harbo wani jirgin yaƙin Amurka mara matuki wanda ke shawagin tattara bayanan sirri a sararin samaniyar mashigar ruwan ta Hormuz. Dakar musamman na Iran Islamic Revolution Guards sun ce jirgin ya saba ka'ida bayan da ya shiga yankin sararin samaniyar ta. Amma dakarun Amurka sun ce jirgin na shawagi ne a sararin samaniyar gabar ruwan ƙasashen duniya. Babban kwamandan dakarun, Manjo Janar Hussein Salami, ya ce harbo jirgin sako ne karara ga Amurka cewa Iran ba kan lasa ba ce. Wanda abin ya faru ne a daidai lokacin da dangantaka tsakanin Iran da Amurka take ƙara yin tsami. A ranar Litinin dai ma'aikatan tsaro, wato ma'aikatar tsaron Amurka, ta ce za ta ƙara tura ƙarin dakaru 1,000 ga yankin domin mayar da martani ga take-taken Iran. Amurka dai ta kuma zargi Iran da kaiwar hari ga wasu jiragen ruwa na mai guda biyu a ranar Alhamis da ta gabata a kusa da mashigar ruwa ta Hormuz da ke gabar tekun Oman. To sai dai kuma Iran ta musanta wannan zargi. Wannan ne karo na biyu a wata guda da ake kai hari kan jiragen ruwan mai, wato jiragen mai ruwan mai a yankin, inda kaso 1 bisa 5 na ɗanyen man fetur ɗin duniya yake wucewa ta wannan hanya. Kafar yaɗa labarai ta gwamnatin China ta rawaito cewa shugaba Xi yana ziyarar Koriya ta Arewa ne bisa gayyatar takwaransa Kim Jong-un. Mr. Xi dai ya kasance shugaban China na farko cikin shekara 14 da ke ziyara ƙasar ta Koriya ta Arewa. Kafin wannan ziyara dai sau huɗu shugaban na China yana karɓar bakuncin takwaransa na Koriya ta Arewa. Dukkanin shugabannin biyu a yanzu suna dambarwa a Amurka da Amurka, inda China ke takaddama da ita akan harkokin kasuwanci, ita kuma Koriya ta Arewa suke wa juna kallon hadarin kaji da Washington a kan shirinta na makaman nukiliya. Gwamnatin China dai ta kafe cewa ta amince da matsayar Koriya ta Arewa ta lalata makamanta na kare dangi daki-daki, amma kuma ita Amurka ta ce lalle ita tana so ne Koriyan ta lalata wani babban ɓangare na makaman nata kafin ta amince ta cirewa Pyongyang takunkumin tattalin arzikin da ta kakaba mata. China ita ce dai kadai wata babbar kawa ga Koriya ta Arewa, a don haka Mr. Kim zai iya amfani da wannan dama ya nuna wa gwamnatin Trump cewa yana da gaggan abokai masu ƙarfin gaske. Ana dai ganin shugabannin biyu za kuma su tattauna tasirin takunkumin tattalin arziki wanda China za ta wato sassauta a kan Pyongyang, yayin da kuma rikicin China da Amurka kan kasuwanci ke ci gaba da afkuwa a wannan lokaci. Wato Igor Girkin, jagoran 'yan awaren Ukraine kuma da ake nema ruwa a jallo, ya musanta zargin hannu a kakkaɓo jirgin saman ƙasar Malaysia MH17 da ya hallaka mutum 298 a shekarar 2014. Jagoran 'yan awaren da ke goyon bayan Rasha ya isar da sakonsa ne ga Rasha. Kwararru daga ƙasashen Holland da Australia da Belgium da Ukraine da kuma Malaysia sun gano cewa mutanen sun yi niyyar kakkaɓo wani jirgin yaƙin soja ne a sararin samaniyar yankin da Rasha da Ukraine ke jayayya a kai, amma bisa kuskure kaddara ta fada a kan jirgin na Malaysia. Jirgin MH17 kira Boeing 777 da ke kan hanyarsa ta zuwa Malaysia bayan da ya taso daga birnin Amsterdam ya faɗi ne inda duk waɗanda suke cikinsa suka rasa rayukansu. Bincike da ya gano cewar wasu mutane huɗu da hannu a kakkaɓo jirgin, uku 'yan asalin ƙasar Rasha ne, yayin da guda ya kasance ɗan ƙasar Ukraine. To daga Hong Kong, wani al'amari mai kama da nuna nadama amma kuma tare da ƙin miƙa wuya ga masu zanga-zanga a ƙasar, shugaban ƙasar Carrie Lam ta yi takaicin aukuwar abin da ya kai ga zanga-zanga a ƙasar ba tare da biyan buƙatar masu zanga-zangar ba. Shugabar Hong Kong mai goyon bayan China Carrie Lam ta bayar da haƙuri game da rikicin siyasa da tashin hankalin da ya faru sakamakon wani ƙudurin doka da zai ba da damar a ɗauki mai laifi zuwa ƙasar China domin a yi masa shari'a, amma bata amsa kiran masu Wato ta sauka daga mukamin nata ba kan yadda ta tafiyar da lamarin ƙudurin dokar da ya janyo cece kuce. Lam ta faɗa manema labarai cewa an dakatar da aiki kan ƙudurin har sai lokacin da ya ƙare, wato lokacin ta ya ƙare, amma kuma ta sha alwashin tsayawa da kammala sauran wa'adinta a kan mulki. Yanzu kuma kai tsaye za mu je ga rahoton da ya shafi tattalin arziki tare da wakilinmu Naziru Shehu Dalatu.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa kafin Najeriya ta ɗauki wata matsaya dangane da amincewa da hulɗar kasuwanci a tsakanin ƙasashen Afirka ba tare da biyan kuɗin fito ba, sai ya tabbatar da cewa tsarin zai iya tallafawa 'yan Najeriya. Buhari ya bayyana hakan sa'ilin da ya karɓi bakuncin ƙungiyar masu masana'antu ta Najeriya a ƙarƙashin jagorancin shugabanta Injiniya Mansur Ahmad. Shugaban ƙasar ya yi nuni da cewa yanzu haka yana jin rahoton kwamitin da ya kafa domin duba alfanu ko akasin haka ga al'ummar Najeriya. Tun dai a watan Oktoba bara ne aka kafa kwamitin, inda ya gana da masu ruwa da tsaki, ciki har da ƙungiyar masu masana'antu ta Najeriya. Babban manajan daraktan hukumar samar da albarkatun man fetur ta Najeriya, Dr. Maikanti Baru, ya bayyana cewa ma'aikatar za ta ci gaba da aikin haƙar man fetur a yankin tafkin Chadi da zarar ya samu tabbaci daga jami'an tsaro. Jami'an ma'aikatar sun dakatar da aikin haƙo man a yankin bayan da ma'aikata, ciki har da masu ba da shawara daga jami'ar Maiduguri, suka fuskanci wata barazanar tsaro, abinda ya kai ga sace wasu a ranar 25 ga watan Yulin shekarar 2017. Dr. Maikanti Baru, wanda ya bayyana haka lokacin da ya karɓi bakuncin gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad, inda ya kara da cewa akwai mai a yankin, domin kuwa jamhuriyar Nijar tana samar da mai a kusa da yankin bayan da ta haƙa rijiyoyi 600, a yayin da kuma Najeriya guda 23 ta samar kawo yanzu. Babban jami'in Babban Bankin Najeriya CBN da ke kula da reshen Kaduna, Ahmad Wali, ya yi kira ga gwamnatin jihar Kaduna da ta samar da wasu cibiyoyi da za su taimaka wajen bunƙasa harkokin tattalin arziki a yankunan karkara na jihar. Wali ya yi wannan kira ne a wata hira da manema labarai a Larabar nan bayan wata ganawarsa da mataimakiyar gwamnan jihar Hajiya Hadiza Balarabe dangane da shirin Babban Bankin Najeriya CBN na bunƙasa harkokin kasuwanci ya zuwa yankunan karkara. Sannan ya kira ga gwamnatin ta Kaduna da ta naɗa wani jami'i da zai wakilce ta wajen ƙoƙarin bunƙasa harkokin kasuwanci a karkara da CBN. A nata jawabin, mataimakiyar gwamnan ta Kaduna Hajiya Hadiza Balarabe ta yaba da wannan yunkuri na bankin na CBN, inda ta ƙara da cewa zai taimaka wa mazauna karkara matuƙa wajen bunƙasa harkokin rayuwarsu da tattalin arziki. A hada-hadar canjin kuɗaɗen ƙasashen ƙetare kuwa, dala Amurka a yau ana canza da ita akan naira 359 da kobo 58. Pound sterling a yau ana canza da shi akan naira 457 da kobo 30. Riyal na ƙasar Saudiya a yau ana canza da shi akan naira 95 da kobo 90. Yan na ƙasar China kuwa a yau ana canza da shi akan naira 52 da kobo 50. Euro na tarayyar Turai a yau ana canza da shi akan naira 406 da kobo 31. Dirham na haɗaɗɗiyar daular Larabawa a yau ana canza da shi akan naira 97 da kobo 90. Ƙarshen rahoton da ya danganci tattalin arzikin kenan tare da ni Naziri Shoda Latu.
Daga tattalin arzikin kuma za mu je ga rahoton al'amuran da suka shafi wasanni tare da wakilinmu Misbahu Shehu Bala ɗayan gurasa.
Ci gaba da gudanar da zaɓuɓɓukan shugabannin hukumomin wasannin ƙwallon ƙafa na jihohi a babban birnin tarayya Abuja. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Heart, Abba Muktar, ya samu nasarar kasancewa sabon shugaban hukumar lura da wasannin ƙwallon ƙafa na babban birnin tarayya Abuja bayan da ya samu ƙuri'u 11, yayin da shugaban hukumar mai ci Musa Talle ya samu ƙuri'u 4 kacal. A ci gaba da fafatawa gasar Tofa Premier ta jihar Kano, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Daba Fidas da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Municipal Fidas sun tashi 1-1, kamar yadda Doresta da Mazugal Bisu ma suka tashi 1-1. A ci gaba da fafatawa gasar ƙalubale ta ƙasa Federation Aiteo Cup, kamar yadda aka saba a gasar ta ƙalubale inda ake samun abubuwan ban mamaki.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Imba da ke garin Aba ta yi adabo da gasar bayan da wata ƙaramar ƙungiya da ta zo daga garin Lagos mai suna Smart City ta doke ta da ci 3-2. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United an fitar da ita daga gasar. Ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ɗan ƙasar Brazil ya matsa lamba inda yake ƙoƙarin siyan gida a birnin Barcelona daga ƙasar Sipaniya, abin da ke rura wutar cewa ɗan wasan na ƙoƙarin komawa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne. Har ila wa yau ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta miƙa tayin siyan ɗan wasan kan kuɗi fam miliyan 115 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Sannan tana da niyyar bada Gareth Bale ko kuma James Rodriguez. Ƙarshen rahoton kenan, Subasho Bala ce ɗayan gurasa da kafagen wasanni.
Da labarin wasanni ne labaran namu ya kammala a wannan lokaci, sai dai kafin sallama da ku, a cikin labaran mun baku labarin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da ya fito yau 'yan Najeriya bayani kan dalilansa na ƙin halartar bukukuwan ranar dimokuraɗiyya ta bana. Haka zalika, hafsan sojojin ƙasa na Najeriya Tukur Buratai ya ɗora alhakin tsaikon da ake samu a yaƙin da ƙasar nan ke da ta'addanci ga sojojin da ke fagen daga. Ƙasar Birtaniya ta gargaɗi al'ummar ta da ke zaune a nan Najeriya ko kuma aiki ya kawo su da su yi taka tsantsan na ziyartar wasu jihohin ƙasar nan 21, ciki ko har da Delta da ke yankin kudanci. Ministocin kuɗi na ƙungiyar ƙasashen yankin yammacin Afirka ECOWAS su 15 da suka kammala taro a birnin Abidjan sun tabbatar da cewa a shekarar 2020 mai zuwa za a fara amfani da kuɗi na bai ɗaya. To ƙarshen labaran kenan, a huta lafiya.